Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kasancewar lunch ne sai ya zamana ba su da yawa. Daga Ferin sai mama sai kuma su ɗin. Ita Farin dambu tai take ci kasancewarsa best food ɗinta. Shi yasa take a ɗauke da cin abincin. A hankali ta kai lomar dambun cikin bakinta. Mama da Ferin ne kawai suke ta faman zuba. Yayin da su Nala, Farin ta ba su tarbiyyar ƙin yin surutu yayin cin abinci. Shi yasa suka nutsu, don abin ya shiga jikinsu. Duk da cewa ita Nala har yanzu ba ta karɓi musulunci ba, amma sau tari wasu abubuwa da mu'amalarta tana kasancewa na musulmin ƙwarai. Sosai take kwaikwayon Farin a duk al'amuran da take gabatarwa a cikin rayuwarta. Riƙe ciki Farin ta yi saboda ta kasa jurewa. Tun bayan fara cin abincin nata ya fara murɗa mata kamar mai shirin yin zawo. Dubanta suka yi a rikice har da su Feri ɗin. Da sauri Khadija ta ce, "Maza Nala, kira boss ya turo mana dakta ya duba ta." Ta faɗa tana kama Farin ɗin da shiga da ita ɗaki. Ferin ce ta katse Nala da ke shirin kiran Barista Al'amin. Ta ce, "A'a, bari na kira shi tunda yanzu muka gama waya." Bata musa mata ba, ta bar kiran tana mai da hankalinta kan ɗakinsu da aka shiga da Farin. A amsa kuwa Ferin ta saka wayar, kana ta sanar da shi cikin ɗan yanayin ruɗewa ya fito. Nala da ke shirin shiga ɗakin ta yi ta dawo, ba ta wayar ta tana cewa, "Yi maza, yi bayani mana." A ruɗen da take ta yi masa bayani, ya ce, "Shi kenan, yanzu zan turo dokta ya zo ya taho da ita asibiti ya duba ta." Daga haka ya katse kiran. Da sauri Ferin ta shiga ɗakin mama, kiran wayar Barista Al'amin ta shiga yi. Ta asalin, kamar ba zai ɗauka ba saboda yanayin da yake ji ya sa shi ɗagawa. Shiru bai ce komai ba, sai ita ce ta fara cewa, "Farin ce ba ta jin daɗi, tana ciwon ciki. Shi ne na ce ko za ka turo likita ya duba ta." Rintse gajiyayyun idanunsa ya yi, kana cikin taushin murya ya ce, "Zan zo yanzu." Daga haka ya katse kiran. Da sauri ta kuma fita falon, kai tsaye ta wuce ɗakin su Farin ɗin. Duban Nala tai ta ce, "Ya ce zai zo, ba likita zai turo ba. Ashe mu ne ba mu ji sosai ba. Sai da na kuma kiransa don tabbatarwa." Da ke a ruɗe suke, ba su damu da duban yanayinta ko tsayawa bincike da dogon nazari a kan maganar ba. Amsawa suka yi, Khadija tana cewa, "Dama ni na yi mamaki saboda ya buga mana kashedi akan ko waye ya zo kar mu bari ya shigo, baƙuwar fuska ko sabuwa." Zuba mata ido Ferin tai tana jin gabanta na faɗuwa. Kar fa yau ma duk wannan shirin da suka yi ya tashi a banza. Ga shi ta jefa kanta cikin lamarin kawai saboda samun buƙatar zuciyarta. To amma ta san a yanda ta shirya don fidda kanta komai zai tafi daidai. Yanzu tunaninta bai wuce na yanda su Nala za su yarda da batun likitan da barista ya ce zai turo ba. Amma dai za ta yi duk abin da ya kamata, fatanta dai aiken na ƙaryar ya riga na gaskiyar ƙarasowa. Jin kiran mama ya sa duk suka juya tare da maida hankalinsu kan ƙofar ɗakin da take shigowa. "Ga can Benja ya yo aiken likita, sai ku fita da ita ko?" Ta faɗa musu kai tsaye cikin ba da umarni. Nala ta ce, "A'a mama, umarnin Bros da ya ba mu akan kiyaye wanda zai shigo gidan nan shi za mu bi. Tunda ya ce zai zo, mu jira shi ya zo ɗin." Harara mama ta zabga mata kafin to ku zo ku ji daga bakin ɗan aiken. Tunda ni ba za ku yarda ba, tun daga marainiyar wayonku ta faɗa. Tare da fita daga ɗakin cikin jin haushi. Biyo ta suka yi gaba ɗaya, amma ba wai don zancen nata ya shige su ba. A falon suka tarar da wani mutum, kallo ɗaya Khadija ta yi masa ta ji ba ta yarda da shi ba. "Waye ya turo ka?" Cewar Nala kenan tana bin shi da kallon ƙurilla. "Barista ne ya turo ni, ya sanar da ni cewa da shi ne zai zo, to amma wani uzuri ya tsaida shi. Ya ce in zo na tafi da ita, zan duba ta, shi kuma zai jira mu a can hospital ɗin." Ya kammala zancen shi da sauke kai ƙasa saboda kallon da Khadija ke ƙure shi da shi. Girgiza kai Khadija ta tana cewa, "Bari na kira shi na ji daga bakinsa."
Wayar mutumin ce ta yi ƙara, da sauri ya zaro ta daga gaban aljihunsa yana cewa, to ga shi nan ma ya raba mana gaddama. A hands-free ya sa wayar kana ya ce, yallaɓai barista, ga nan ƙannenka suna kokwanto a kaina, kai musu bayani don hakan zai sa su fi yadda. A can kuma ɗaki Farin ce ta buɗe idanunta bayan ta tabbatar sun fice daga ɗakin. Wayar Khadija da ta zame daga hannunta ba tare da ita Khadija ta sani ba, ta ɗauko. Text ta shiga turawa cikin sauri tana yi tana kallon ƙofar ɗakinta. Wayar ce ta yi haske alamun kira, da sauri Farin ta ɗaga. Bakinta har rawa yake ta ce, ka yi sauri, ina ga ya shigo. Idan suka ga lokaci na ƙurewa zai iya tafiya da tsammanin kar a kama shi. Kashe wayar ta yi saurin yi ta koma yadda take da farko. Ku bar ta, ni ne na aiko shi. Aka faɗa daga can ɓangaren. Kashe wayar yayi yana duban su da cewa, yanzu kun yarda? Da sauri Feri ta ce, eh, mun yarda, amma duk da haka ba kai kaɗai za ka tafi da ita ba. Babu damuwa. Cikin yanayin kamar ya ɗan ji haushin yadda suke nuna rashin yardarsa a kansa. Bari mu fito da ita. Cewar Feri kenan yayin da Nala da Khadija suka bi bayanta ba don sun so ba. Don gani suke idan suka saɓa umarnin yayan nasu zai iya gididdiba namansu. A inji kama Farin suka shiga ƙoƙarin yi, ita kuma sai zamewa take yi tana riƙe ciki tare da ‘yan ƙananun kuka. A can falo kuma kamar daga sama mama da likita suka ga mutum a kansu. A rikice suke kallon sa. Kafin daga baya mama ta yi ƙarfin halin ɓoye razanarta. Ta ce, kai kuma fa kamar wani aljani, ta ina ka shigo? Duk ta jera masa tambayoyi zuciyarta na wani irin tsalle. Ko da cewa barista jikanta ne amma tana matuƙar tsoronsa. Don idan ransa ya ɓaci juyewa yake kamar wani zakin da ke kan farautar ƙananun halittu. Don cike gurbin yunwar da ke cikinsa. Ko a yanzun da yake tsaye a kansu ba za ka so kallon idanunsa da fuskarsa ba, domin fuskarsa kaɗai ta isa saka mutum zawo. Likita kuwa kasa motsi ya yi duk da cewa yana neman dabarar fecewa ne cikin sauƙi. Yana samun dama kuwa ya fita da gudu saboda duk ƙarfin hali da rashin tsoronka dole ka tsoraci barista a wannan lokacin. Mama ya zuba wa idanu wadda ta sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya bayan ta tabbatar da cewa likita ya tsira. Sai dai kuma kan ta gama sauke jerarrun ajiyar zuciya ta tsinkayo ihun likita daga can harabar gidan duk nisan da ke tsakaninsu da harabar kuwa. Zaro idanu ta kana tana kallon jikan nata da shi kuma dukkan idanunsa suna kanta. Da sauri ta kawar da fuskarta. Bugun zuciyarta na ƙara gudu ta ce, me haka za ka sa a kama mutum bayan kuma kai ne ka turo shi? Kallo bata ishe shi ba sai ma wucewa da ya zuwa ɗakin su Nala. Hannuwansa zube cikin aljihun wandonsa. Takunsa ma kaɗai abin kallo ne da ƙayatar da mai kallon nasa. Suna ta fama da Farin akan ta ƙarfafa jikinta su fita da ita, likita zai duba ta. Idan ka ga Ferin a lokacin za ka sha mamakin yadda take lallaɓa Farin. Su kansu su Nala sun ɗan so su shiga mamaki, to amma ganin cuta ce sai suka yi tunanin ko tausayi ne ya danne ƙiyayyarta ga Farin ɗin. Ana cikin haka ƙamshinsa ya fara musu sallama kafin takunsa mai cike da natsuwar mazantaka ya biyo baya. Saura kaɗan numfashin Ferin ya wuce saboda yadda zuwan nasa ya yi musu bazata. Duk da dama ta san cewa zai zo ɗin amma bata tsammaci zuwan nasa a kan lokaci irin haka ba. Kai tsaye gurin da suke ya nufa, babu wanda ya samu darajar kallo daga gare shi. Duk tsayawa suka yi suna duban sa yayin da su Nala suke cikin farin ciki da zuwan nasa. Ga mamakinsu da gudu Farin ta tashi ta shige jikinsa har suna neman faɗuwa saboda yadda ta nufe shi da ƙarfinta. Riƙe ta yi sosai yana ɗan bugun bayanta, zuciyarsa na son karaya da tausayinta. Yarinya ƙarama da irin wannan rayuwar, kowa harin rayuwarta yake yi kamar wani babban tsuntsu. A hankali su Nala suka zame suka bar ɗakin yayin da Ferin ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi saboda tsabar tashin hankali da kuma kishi da tsana wanda suke neman fasa zuciyarta. Zama ya yi a bakin gadon tare da Farin ɗin a jikin shi. Har yanzu kuka take yi, shi kuma ya kasa cewa komai. Sai wani irin kakkauran miyau da yake haɗiyewa tsabar ɓacin rai. A hankali ta juya ta fita daga ɗakin saboda ta samo tabbacin sun fita ko suna ciki. Wanda shi ne tashin hankalinta na farko don ta san idan barista ya gano su shi kenan kashinsu ya bushe.
Sai da ya tabbatar Ferin ta fita kana ya buɗe baki cikin wata irin tattausar murya ya ce, da wannan baiwar taki ta saurin gano abu, Nadiya ta so ta taso ki gaba. Yanzu kuma ga wasu shu'uman a gefe wanda na rasa abin da kika yi musu suke son ganin bayanki. Lallai ke ɗin 'yar baiwa ce. Ina jinjina wa tunaninki da basirarki, ya aka yi kika gano su? Ya tambaye ta idanunsa na ɗan lumshewa. Ɗago kanta ta yi kana cikin nutsuwa ta fara ba shi labarin. Tun safiyar yau muna tare da Ferin. Da farko ban kawo tunanin komai a kanta ba. Sai na ga ta ƙi fita aiki da kuma zaman da ta yi a cikinmu. Duk da cewa Ferin tana da wayo matuƙa, amma a hakan bai sa na kasa gane cewa akwai dalilin ƙin fitarta ba. Ina ankare da ita cikin ikon Allah sai kuma ta yi wannan waya lokacin muna kicin har ta bani muka yi magana. Ita a tunaninta za ta ɓatar da tunanina, bayan kuma ni na san wannan ba muryarka ba ce. Shi ne dalilin da ya sa na ci gaba da bibiyarta ba tare da ta sani ba. Duk wani motsinta yana kan idona. Ina son kama ta da laifin da nake zargin tana aikatawa. Bayan mun gama girkin mu dukanmu muka koma ɗaki. Ji dai zuciyata sam bata gamsu ba. Don haka na tashi na fita. Ina zuwa kicin ɗin kuwa sai na ga Ferin ta zuba wani abu cikin kular dambuna. Kawai sai na ɓuya. Ban bari ta gan ni ba. Sai da na bari ta fita sannan ni ma na shiga. Canza wancan abincin ne da wani na zuba a cikin kular. Na kuma bar shi a inda yake ba tare da na sauya mishi guri ba. Cusa fuskarta ta kuma yi cikin jikin tana cewa shi ne daga nan na pretending ciwo don ta yi tunanin na ci abin da ta zuba. Duk da cewa ban san me ta zuba ba. Daga nan ta ƙarasa mishi labarin da abin da ya faru bayan ta ci abincin har zuwa yanzun da ya shigo. Ɗaga ta yana ƙoƙarin tashi, duban shi ta shiga yi tana kallon yadda ƙwayar idanun shi ta sauya. Ɗan ja da baya ta yi don a tunaninta duka zai kawo mata. Sai kawai ta ga ya fita daga ɗakin cikin wani irin taku mai matuƙar tsoratarwa. Komawa ta yi ta kwanta zuciyarta cike da damuwa. Hankali tashe mama da ke sintiri cikin ɗakinta ta nufo Ferin da ke shigowa ɗakin. Mun shiga uku, Feri ya kama wancan mutumin. Sunanmu dole zai fito saboda babu jiki da zuciyar da za su jure wa uƙubar Benja. Relax mama, ki kwantar da hankalinki. Yanzun na yi waya da James. Zancen da yake min ne ya sa na tabbatar da cewa wannan aikin ba namu ba ne. Wanda James ya turo bai ƙaraso ba lokacin da wannan ya ƙaraso ne masu gadi su ne suka hana shi shiga saboda sun tabbatar da cewa an turo wani likitan kuma ba zai yiwu a turo likita biyu a lokaci ɗaya ba. Daga ƙarshe ma kama shi wancan ɗin suka so yi. Ya kuɓuta ne kawai da ƙarfin dantsensa da kuma na bindigar da ke tare da shi. Duk da cewa shi ma ɗin na san dole sai Benja ya sa an bibiye shi don sanin daga inda ya fito. Mama ta ce, an gudu ba a tsira ba kenan. Ina ga ma har gara wannan ɗin tunda shi babu makami a tare da shi. Benja fa ya wuce duk tunaninki. Tsaf zai sa a binciko masa wancan ɗin cikin ƙanƙanin lokaci kuwa. Ai ba za su gan shi ba don tuni James ya yi maganin faruwar hakan. Zaro idanu mama ta kana ta ce, to ya aka yi shirin ya zo ɗaya da su? Kuma su ɗin su waye, daga ina? Ɗage kafaɗa Ferin ta yi tare da cewa duk wannan bai dame ni ba tunda dai mu mun fita. Mama ta ce abin da nake son sani shine yadda aka yi komai namu ya zo ɗaya. Har fa wayar nan shi ma ya yi da Benja. Feri ta ce idan za ki tuna wani abu, lokacin da ya ɗauko wayarsa ya ɗan danna wani abu. Shi yasa yanzu nake tunanin su sun yi amfani da maɗaukar murya ne sun ɗauki muryar Benja sun sauya ta. Mu kuma mun yi amfani da zahiri wajen kwaikwayon muryar Benja ɗin. Don idan za ki tuna waccan muryar ta fi yin daidai da muryar barista. Ajiyar zuciya mama ta sauke tare da ɗan yin addu'o'insu. Yanzu meye abin yi? Cewar mama kenan. Ferin ta ce har yanzu muna kan bakarmu ta sace ta. Duk wannan ki bar shi a hannun James. Shi zai tafiyar da aikin yadda ya kamata. Rana da lokaci duk ya yi arranging ɗinsu. Sai a lokacin mama ta samu nutsuwa har ta shige bathroom don zuba wa jikinta ruwa. Dr. Hisham kuwa yana kan aiki da tsara yadda zai shiga gidan su barista don samun fito da Farin. Tsaf ya gama shirinsa, Duba ga agogon hannun shi a wannan lokacin yana da tabbacin Benja baya gida, shi yasa ya zaɓi lokacin. Motar shi ya shiga ya tare da figarta da gudu. Mai gadi ma sai tsalle ya bar ƙofar don saura ƙiris ya fita kan ƙafafunsa. A daidai lokacin kuma yake ci gaba da kiran Ummi. Ɗan tsaki ya yi yana cewa ita kuma wannan mai budurwar zuciyar ko ina ta aje wayar oho, wai ita soyayya. Abin da ya kamata a ce yara ne suke yin ta, sai ga ƙatuwar mace na rawar jiki akan soyayya. Allah wadai naka ya lalace. Shi kaɗai yake ta surutunsa zuciyarsa fal jin haushin Ummi. Da wannan tunanin ya isa gidan su Barista Al'amin. Honi ya yi wajen sau uku kafin wani murtuƙeƙen arnon soja ya leƙo. Duk da cewa sun san fuskar Dr. Hisham amma hakan bai hana su bincike a kansa ba. Shi dai Dr. Hisham bai ce komai ba, fatan shi su bar shi ya shiga gidan. Duk da cewa kuwa ya yi mamakin wannan matakan tsaron da Barista Benja ya ƙaro. Ajiyar zuciya ya saki lokacin da ya gan shi a bakin ƙofar falon. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.